Wani Edi mai kifi a layin mu.
Na fahimta.
Wallahi in na bai ₦10 ta, cika mun leda.
Yawwa.
Ki P Ki P a daure a tattare a siye in samu wuce gida. Kifi gashi nan a cikin kogin Mali aka ɗauko. Haka na sauko shi, na zo na soya shi. Ki P P Ki P. Ah, barka dai. Ya ga Eh, ku dai ɗauka dai ku ci.
Nawa ne kifin?
Ya ba zai gagara ba. Ga yaji dangwala. Eh, dangwala yaji.
Kifin nan fa yana da kyau fa.
Au, yana da kyau. Ai tun daga kogin Mali aka kawo min shi.
Sukun biya ne ko tarwaɗa ne?
Wannan eh.
Sukun biya ne ko tarwaɗa ne?
Ko ma dai menene, in dai ka ci zaka ji. Ni haka nake sai da kifi na.
Kamar kifi kamar hanta?
Wannan sukun biya ne.
Ban gace ko irin mai kayan nan guda. Eh, dangwala.
Akwai wani Edi mai kifi a layin mu.
Na fahimta.
Wallahi in na bai ₦10 ta, cika mun leda.
Yawwa.
Ba.
Zuba mana sauran.
Nawa ka bani?
Cika mana leda, 200 ne.
Yo, an gaya ma dan iska ne ni. Shi ɗan ƙauye shi bai da hankali kenan. Kifi a kawo min tun daga kogin Maliya. Yanzu yana tallan shi, sannan ka ɗau 200 ka ban, sannan ka ce min in sama sauran. To duk guda ya ɗauka ci 1500 nake sai da shi.
What?
1000?
Eh, kama shi. Ai ba tarwaɗa ba ko menene. Ni haka nake sai da kayana.
To ko naman giwa ne ba za mu siya ba.
Ko naman yankari ne haka za ku biya. Sauran ragowar kuɗi na ku bani, in kuma za ku min ne in ba ku da Allah.
Abokina, kaga dai mun mai na Allah aiko? To idan ba zai yarda ba, kifin ma gaba ɗaya.
To Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Fata na kenan, Allah ya saka wajen ce in na yafe shege nake. To ko ɗakin mu ɗaya da ku, wallahi ba zan yafe ba. Eh.